Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa ɓata, babu wanda yake iya shiryar da shi, ko da masoyi ne ko makusanci, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na bayyana shaidar haka, gabanmu na daɗa tabbatar da haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya da masu kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, mun ɗauko jerin huɗubobi akan zamantakewa tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba da kuma tattaunawa da su, sai ya kasance Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wani dalili ban samu kasancewa rana ita yau ba, amma na'ibi Allah ya saka masa da alheri ya yi abin da ya kamata. Yau za mu ɗora ne akan haka, za mu yi magana akan tausayi. Wani abu ne wanda duk addinai ya kamata a ce suna da shi. Duk mai addini in dai yana jingina wa Allah addinin, to ya kamata a ce yana da tausayi. Amma abin mamaki a yau tausayi yana nema ya zama babu shi. Ba zan ja da kai ba, haka ba zan kawo maka abin da za ka kasa ganewa ba. Na san ba za ka ja da ni ba in na ce maka 'yan bindigan da suke kashe mutane suke garkuwa da su, abin da suka rasa shine tausayi, ba su da tausayi. Ban sani ba ko zan samu mutum ɗaya da zai iya ja da ni, sai dai shi mai bindigar mai kashe mutane shi ne kaɗai zai ce a'a bai yadda ba. Amma duk mai hankali, ballantana mai imani, ya yadda mai kashe mutum bai da tausayi. Ya yadda cewa mai garkuwa da mutum bai da tausayi. Ban sani ba ko na taɓa gaya muku wani labari da ya faru. Wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da mace, tana da ciki ta kusa aihuwa. Suka ce sai an ba su miliyan 5. Aka yi, aka yi, aka yi, ana ta fafutuka, ana tattaunawa da su kafin mai mijinta ya haɗa miliyan 5 matan nan ta aihu, sai ta haifi tagwaye. Da ta haifi tagwaye sai ya kira su ya ce ya haɗa kuɗi miliyan 5. Sai suka ce ai yanzu ciniki ya tashi, saboda matarka ta haifi tagwaye, don haka yanzu abin ya koma miliyan 7, kowane ɗaya daga cikinsu miliyan 1. Aka yi, aka yi dai, ya je dai shi ya taro, ya haɗo nan da haɗo can, ya haɗo miliyan 7 ya kawo musu. Sai da suka karɓa, sai suka ce to yanzu sai ka yi haƙuri, saboda matarka ta haifi tagwaye, Sai karnukanmu suna kuka ba abinci, da aka sai muka ba su wa'annan tagwaye suka ci. Ita kuma matar, saboda baƙin cikin wannan abin, ta faɗi ta mutu. Yanzu sai ka yi haƙuri, ka kawo mana miliyan 7, mun gode. Yanzu don Allah, wannan suna da tausayi? Idan akwai masu irin wannan hali a cikin al'umma, kana tsammanin al'umma za ta zauna lafiya? To wannan kaga 'yan bindiga kenan. Kuma zan gaya maka cewa wayannan ba su rasa tausayi ba sai da aka rasa a gidajensu tukun. A inda aka yi musu tarbiya babu tausayi, ba a koya musu tausayi ba. Gidajenmu idan babu tausayi, wallahi ba za mu samu tausayi akan tituna a garuruwanmu ba. Wannan rashin tausayi fa, 'yan uwa, ya kai ga uba baya jin tausayin 'ya'yan shi, 'ya'ya ba sa jin tausayin iyayensu, hukumomi masu mulki ba sa tausayin talaka, talaka baya tausayin masu mulki, ba wani wanda yake tausayin wani, kowa kawai ya zama mugun kanshi. Kai, wani lokaci liman ma baya tausayin mamu, mamu ba sa tausayin liman. Waye mai tausayi ne yanzu a cikinmu don Allah? Ba kwa ganin yadda bala'i yayi yawa a ƙasarmu? Su waye suke shuka mana bala'in ne? Mu muke shuka wa kanmu saboda rashin tausayi. Da aka sai rayuwa ta yi tsada, abubuwa suka rikice, komai ya lalace, kowa yana wayyo Allah, kowa yana cewa ba zan iya ba, kowa yana cewa waye ne zai tausaya mun? Ba mai tausaya mishi. Waye zai taimake ni? Ba mai taimakon shi. Don haka dole ne mu dawo mu sake duba menene ne addini yake cewa ne akan tausayi. Na farko, ya kamata ka gane cewa Allah mahalicci mai tausayi ne. Ha? Duk wanda bai yadda Allah yana da tausayi ba, to ina ganin cewa ya je ya sake alwala bayan ya sake kalmar shahada. Ba zan ce dai shi ba musulmi ba ne, amma dai ya je ya sake alwala bayan ya sake kalmar shahada. Domin ba dama ka kamanta Allah da kishiyar tausayi. Menene kishiyar tausayi ne? Mugunta. In aka ce wannan bai da tausayi, to an ce shi menene? Mugu ne shi. Allah ka raba mu da mugunta. Allah ka sa mana tausayi a cikin zukatanmu. Dalilai na cewa Allah yana da tausayi ba za su ƙirgu ba. Na san dai ba sai na sha wahala ba, don na san ka iya bismillah. Ko? Me ake cewa an za a yi bismillah? Bismillahi me? Ar-Rahman. Menene ma'anan Ar-Rahman? Kaga ka mun wayo, ka fassara mun da larabcin da na baka. Na ce me ma'anan Ar-Rahman, ka ce me rahama. To mecece rahamar? Tausayi. Ar-Rahmanur Rahim. Mai tausayi shine Ar-Rahman, tausayi mai faɗi wanda ya raba ya ba wa kowa. Tausayin Allah ya shafi kowa. In ba don haka ba, yaya Allah Tabaraka wa Ta'ala bai riƙe oxygen, iskarsa, ya hana wa mugaye ba? Mutum ya zo ya yi mugunta, ya cuce mu, amma kuma Allah sai ya sake mana iska da mu da shi mu shaƙa. Kai, Allah mai rahama ne. Allah ka mana rahama. To amma ya keɓe Rahim, keɓantacciyar rahama, sai an je can suna ganin mu a cikinta muna morewa. Saboda Allah, bayan anan su sun mana, ko ba ka ba, sun ce kar mu shiga rahama. To kuma a can ko ku tuba ko kuma kuma a can ba za ku shiga ba. Kuna ji kuna gani, Allah zai ƙara muku kuma kamar yadda kuka ƙara mana. Amma fa sai kana da wayo. Allah ya sa mu dace. Menene tausayi? Wannan irin Karyewar zuciya da za ta sa, amma shi Allah na shi babu karyewar zuciya, don zuciyarsa ita ba ta canjawa. Amma kai gare ka shine zuciyarka ta karye, ta hana ka hukunta wanda ya yi laifi, ka yafe masa. Ina fata ana fahimta. Ko kuma ka ba wa wanda bai kamata a bashi ba. Ha? Idan muna so wannan tausayi ya dawo cikinmu, Allah ya tausaya mana ya cire mana 'yan bindiga, Allah ya tausaya mana ya cire mana tsadar rayuwa, Allah ya tausaya mana ya sa wa shugabanni tausayi. Idan muna son wannan ya faru a ƙasarmu, to sai mun dawo mun fara tausaya wa junanmu. Kai ka tausaya wa wanda ka fi ƙarfin shi. Amma ka zama mugu kana cin zalun wanda ya kafi ƙarfin shi, kuma wai kai baka so a ci zalinka. To ai shi Allah kashin dankali yake yi. Idan kuka zama ƙananan mugaye, sai ya ɗauko manya-manyan jigajigan mugaye sai ya ɗora muku. In kuka ce wash, sai su ce bari mu ƙara muku. In kuka ce tsada, sai su ce ba ku ga komai ba. A to kai ma ba haka kake a unguwarku ba? Ka fitini mutane, ka ɗauko 'yar mutane kana mata mugunta a ɗaki. Ba ka tausayin matarka, ba ka tausayin 'ya'yanka, ba ka tausayin maƙotanka. Sai ran Juma'a ka taje gemu ka zo wai kai ga alaga ta wala. Saboda Allah yanzu ana fita kuma ka je ka yi mugunta akan titi. Ina fata ana fahimta. Manzon Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa sai na sama ya ji tausayinku. Yaya za a yi a ce za ku samu tausayi a yi irin tafiyan nan da ake yi? Ko zaɓen jam'iyya za a yi fa a ƙasan nan sai ka ji ana ta rigima. Ana ta rigima tsakanin 'yan jam'iyya, kowa yana so ba tausayi, sai ya murɗe, wancan ya murɗe, wannan la murɗe ne ko ya murɗe. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa kaga ƙasar zai yi wuya ku zauna lafiya. Idan a jihar Zamfara za a yi rigimar siyasa, a jam'iyya ɗaya a yi rigimar siyasa, duk da ran da ake zubarwa ba shine damuwarsu ba, kujerar shugabanci ce damuwarsu. Ai ka san babu maganan wai a gyara ƙasar nan, sai dai wani generation ɗin. Ko ina sai ka ji ana wai an zaɓi shugabanni da na sama da na ƙasa da ina ne da abin ma ya kasa ganewa. Allah da ya shirye mu, Allah ya gyara mana ƙasanmu, Allah ya sa tausayi a cikin zukatanmu. Allah ya ce shi kansa mai tausayi ne. Wato sai da ya nuna cewa ya fi ƙarfin kowa tukun, sannan sai ya ce kuma yana da tausayi. In kana gadaran kana da ƙarfi, to ka duba Allah ya ce qul liman ma fi samawati wal ard. Ka tambaye su mugaye marasa tausayi, ka tambaye su waye yake da sama da ƙasa. An dai dole ko kana so ko baka so, wallahi sai dai ka ce baka sani ba, amma baka isa ka ce ta kakanka ba ce. Sama dai ka ce ta kakanka ce, wallahi baka isa ba. Komai rashin kunya ka dole ka yadda ta wane ne? Qul liman fis samawati wal arshi, yasa Allah ya ce qulillah, ka ce ta Allah ce. Amma duk da haka kataba ala nafsihi rahama, Allah kenan. Duk da haka ya wajabta wa kansa sai ya yi tausayi. Ba gani ma yana tausaya mun ba? Duk rashin kirkin mara kirki sai kaga Allah ya tausaya masa. Allah ka tausaya mana. Ashe wannan Allah yana nuna muku kenan in kuna da ƙarfi ya kamata ku ji tausayi. Duk wanda ka fi ƙarfin shi ka tausaya mishi, musamman ma in Allah ya baka ƙarfi mafi ƙarfi shine na imani. Idan Allah ya ba wa mutum lafiya ya kamata ya tausaya wa mara lafiya. Idan Allah ya ba wa mutum arziki ya kamata ya tausaya wa mara arziki. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya baka ƙarfi ya kamata ka tausaya wa.
Mara ƙarfi. In Allah ya baka mulki, ya kamata ka tausaya mana. In ba haka ba, akwai wanda ya fi ka mulki, shi kuma sai mu ce to shi ma kar ya tausaya maka tunda baka tausaya mana ba. Ina fata ana fahimta. In kuma ka tausaya mana, mu ce Allah ka tausaya mishi shi ma dan ya tausaya mana. Haka ake yi. So da haka in ka fi mutum, to in Allah ya baka imani fa, me kamata ka yi? Sai ka tausaya wa mara imani. Yaya ake tausaya wa mara imani? Za mu yi magana a kai idan mun zo tattaunawa akan guraben da ake da tausayi da kuma yadda ake neman tausayi da waɗanda ake tausayawa da waɗanda ba a tausayawa. Don akwai wanda in ka tausaya masa ka aikata haramun, ka saba wa Allah. A ba wa soja albashi da bindiga da kaki ya shiga jeji yana neman ɗan ta'adda, sai ya ga ɗan ta'adda, sai ɗan ta'adda ya ce wayo karka, sai ya ce na yi ji tausayin. A nan wajen tausayi ne? Bindige mana shi ya daina kashe mutane. Ba ma san tausayi a nan. In ka tausaya masa ka saba wa Allah, ko ba haka ba ne? Musamman ma ka je ka tambayi wanda aka kashe mata miji da ɗa da wa da ƙani, aka batta ita kaɗai ta zama bazawara abin tausayi, tana yan gudun hijira, kuma soja ya zo ya ce mata ai muna jin tausayin wayanda suka miki wannan. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da haka Allah ya wajabta wa kansa, ya wajabta wa kansa rahama. Allah ka mana rahama. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cewa idan waɗanda suka zo waɗanda ba suka yi imani, wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salam. Idan waɗanda suka yi imani da Allah suka zo suka ce maka, suka zo wajenka, to ka ce musu zaman lafiya. ‘Yan uwa, dole ne mu yaɗa kalmar zaman lafiya, saboda duniya tana tuhumar mu da cewa mu ‘yan ta'adda ne, mu marasa haƙuri ne, mu masu tada zaune tsaye ne, addininmu addinin shan jini ne. Wallahi ba za mu yadda a ci gaba da gaya mana haka ba. Dole ne mu canja yanayi na tunani, mu raba kanmu daga kamantuwa da 'yan Boko Haram ta hanyar magana da karatu da tunani. In ba haka ba, annabinmu annabin rahama ne, sallallahu alaihi sallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa rabbukal gani, wato a waccan aya ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Ubangijinku abin da yasa ya ce ku dinga yin sallama in mutane sun zo masu imani suka muku sallama, ku ce salamun, saboda ubangijinku mai rahama ne, ya wajabta wa kansa rahama. Idan mutum ya yi saɓo daga cikinku saboda jahilci, to Allah tabaraka wa ta'ala in ya gyara, to Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Allah ka mana rahama, ka ba mu ikon gyarawa. A wata aya Allah ya ce wa rabbukal ganiyu, Ubangijinka shine mawadacin nan. Nan ana maganan cikakkiyar wadata wanda baya bukatan komai a wajen kowa. Kai kwa duk arzikinka, mu ɗauka duk kafi kowa kuɗi a duniya, kana buƙatar mafi ƙasƙantuwan talakawa na unguwarku, mafi ƙasƙancin talakawa na unguwarku. Bari mu ma misali, kana buƙatar mai kwashe maka bola, ko ka gane ko baka gane ba, kana buƙatan shi. Ba shi yake buƙatan ka kawai ba, kuna buƙatan juna. In aka rasa masu kwashe bola, masu kuɗi sun samu matsala, ko ba su samu ba? Ashe kana buƙatan shi, dube shi fa. Kai, Allah da iko yake. Amma shi Allah baya buƙatan komai a wajen kowa wallahi. Ba abin da Allah yake buƙata a wajen kowa. In kuma baka yadda da wannan ba, To shikenan, tuna ɗazu abin da na faɗa, ka sake alwala, ka sake shahada. Idan ya ga dama ma saboda cikarsa, in ya sha yuzhibukum, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya. Me aka yi aka yi ku mutanen Abuja? Mutanen duniya, me aka yi aka yi ku a wajen Allah? Yana iya kwashe mu yanzu yanzun nan kuma ya kawo wani abin da ba ku ba. Kaga ya ce wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u, ba man yasha'u ya ce ba, ba ma irin ku masu hankali ba, ma tana wakiltar marasa hankali. Marasa hankali ma zai iya halitta dabbobi ya cika duniyar da ita, ba wani abu ba ne. Ba dole ba ne sai Allah ya yi ku har kake wani gadara. Waye kai hadda za ka yi gadara? Me aka yi aka yi ka? A ya haƙuri. Me aka yi aka yi ni? Karka ce na raina ka. Ka san magana kenan da an yi magana ce to ya ɗin. Kaga Allah mai gafara ne. A can ya ce warabbukal ganiyu, kuma a wani waje sai ce warabbukal gafuru zurrahama. Mai yawan gafara ne Allah. Laifin da ake yi a ƙasan nan, wallahi ba wai Allah ya sake mana 'yan bindiga ba, ya riƙe iskan sama mun kai a mana haka. Allah mun tuba. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana daga ina ake fara samun rahama. Daga gidajenku. In kuna son a samu rahama, tausayi a ƙasarku, to ku fara daga gidanku. Waqfid lahuma janaha dhulli minar rahamati. Ka ji tausayin iyayenka kamar yadda suka ji tausayinka. Ka ji tausayin 'ya'yanka domin su ji tausayin kan ka tsufa. Allah ka shirya mana. To kun sa abin da ya sa muka damu da maganar rahaman nan? Saboda kasancewar manzanmu an aiko shi ne domin rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba a aiko ka dan komai ba sai dan ka zama rahama ga duniya gaba ɗaya. ‘Yan uwa, duk wanda bai yadda manzan Allah manzan rahama ne ya kawo wa duniya tausayi ba, yana da matsala. Mu mun yadda manzanmu manzan rahama ne ya kawo wa duniya mai rahama. Da haka dole ne mu yi ƙoƙarin yaɗa rahama domin mu samu zaman lafiya, domin mu shiga aljanna. Ana so a canja wannan tunani. Ka je ka duba labarai yau, babban labari a duniya shine an kama ɗan Najeriya da wuƙa zai shiga taron Kiristoci na Papa Roma. Me zai daita? Abin da ake buƙata kenan? Duniya tashin hankali take buƙata? Ire-irensu ba mu suke wakilta ba. Boko Haram, ISWAP, ISIS, wane ne, duk wani mai tada zaune tsaye mu ba mu yake wakilta ba. Amma ya za mu yi mu ce ba mu yake wakilta ba? Ba da baki ba, da ayyukanmu. Ka zauna da kowa lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk 'yan ta'addan da suke damunmu, da na tunani, da na baka, da na rubutu, da waɗanda suke ɗauke da makami, Allah ka mana maganinsu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، حديثنا اليوم في هذه الأمسية المباركة يتناول الرحمة. غرضنا هو أن نتحدث عن الرحمة كشيء مهم بعث الله نبيه صلى الله عليه وآله وسلم لينشره في العالم كله. ذلك لأننا نعيش في زمن كان القتل والنصب والسلب والغصب وكل الأمور المفزعة يحدث في زماننا في وطننا. فما الذي يجعل القاتل قاتلا؟ هو عدم الرحمة في نفسه. عدم الرحمة في نفسه هو الذي جعله قاتلا. فإذا كان الأمر كذلك فينبغي بل يجب علينا أن نتحدث عن الرحمة. ما هي الرحمة؟ الرحمة كما يقولون إذا أضيف للإنسان هي رقة في القلب، يجعل الإنسان يعفو عن أحد أو يمن عليه. فإذا أردنا أن نجد رحمة من الله سبحانه وتعالى فيجب علينا أن نتحلى بالرحمة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والرحمة صفة من صفات الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى: الرحمن علم القرآن. وأيضا قد وصف الله نفسه في غير واحد من المكان من قرآن العظيم. أول ما نستشهد به هو قوله تعالى: قل لمن ما في السماوات والأرض قل الله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وأيضا قد قال الله سبحانه وتعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. دلت الآيات على أن الله رحيم. لماذا كان رحيما؟ لأنه غني، استغنى عن كل شيء. أما سمعتم قوله: وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء. وقال في آية أخرى: وربك الغني ذو الرحمة وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. فمن أين نبدأ الرحمة؟ من بيوتنا، من آبائنا. نرحم آباءنا يرحمنا الله. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ذلك لأننا نؤمن بأن الله أرسل محمدا رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا ماذا؟ رحمة للعالمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرسل رحمته في نيجيريا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحم أهل زنفرة، أهل سوكوتو، أهل نيجيريا أجمع. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala. And Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look at mercy for all. This is very important at a point in time when there are many factors responsible for our problems as people. Chief among those factors is the absence of love and mercy. We are not merciful to ourselves. The absence of mercy between you and I, between we and them, is what brought all these vices that we are seeing and calamities that we are suffering from in our society. And Allah subhanahu wa ta'ala will never restore that glorious days of Nigeria that everything is good, everything is fine, except if we are merciful to one another. Because there is a hadith in which the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, be merciful to those on earth so that the one in the heavens will be merciful to you. That is to say, if we want to restore mercy in our society, we must be merciful to one another. But when many people would like to have a definition of my mercy, well, you can define it from your own perspective, but there is always a general perspective. In a general perspective, mercy can be defined as compassion or forbearance, shown especially to an offender or to someone that is subject to one's power. So you have to have that compassion, that forbearance, and you have to show that grace of compassion to those that you are more powerful than them, to those that were left at your own mercy. One thing about the concept of mercy is that the concept of merciful God is one of the characteristics of belief in all the major religions of the world. Therefore, we believe that Allah is merciful.
And we have many verses of the Quran to show that. Allah subhanahu wa ta'ala said, "Say unto them, belong whosoever is the heavens and the earth." Say unto Allah. Say unto whom belong what is in the heaven and in the earth. And the answer will be Allah subhanahu wa ta'ala. And therefore, He has ordained mercy on His self. And if we look at Quran chapter 6, verse 133, we find Allah subhanahu wa ta'ala saying, "The Lord is the absolute." The Lord is the absolute. The Lord of mercy. He is not only absolute, but He is Lord of mercy. And if we look at another place in the Quran, we find Allah subhanahu wa ta'ala saying the same thing. In a nutshell, Allah mentioned mercy in the Quran in more than 268 places. And that is why Al-Imam Al-Qurtubi said that this is an emphasis to show that mercy is not only a characteristic, is not only attribute of Allah subhanahu wa ta'ala, but a requirement for every Muslim to be a merciful person. Why? Because our messenger, Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, was sent with the mission of mercy. That is the meaning of وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. We have not sent you, but a mercy to the entire universe, to the entire peoples, to all the world, all the universe. Therefore, if you are a Muslim, you're supposed to share this message of mercy. Be merciful to some other people, please. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to send down His mercy to us. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to be more merciful to the people of Zamfara, people of Sokoto, people of Southeast, Northeast, people of Nigeria in general. May Allah forgive our sins. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.